To, yan uwa masu kallon mu, da fatan an ji daɗin wannan sako da ya kasance muka nuna muku. To insha Allahu yanzu da yake dama yadda muka saba mukan tattauna da mutane, insha Allah yanzu ma akan layi ga Ummul Khairi Ridwan daga Jos, wanda cikin yaran da ya kasance aka kama su bayan an yi muzahara Ashura a 'yan kwanakin da ya gabata, wanda kuma aka tsare su, wanda sai wannan sati din aka ba da belinsu. Insha Allah za mu tattauna da su, za mu ji abin da ya kasance. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To malama Ummul Khairi, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
To masha Allah, da akwai 'yan tambayoyi haka insha Allah wanda za mu yi muku insha Allah, kuma masu saurare za su zo su ji ta bakin ku ko me za ku iya badawa ko me wani amsa za ku ba mu insha Allah. To bayan da ya kasance an yi muzahara Ashura wanda a dukkan garuruwa, wanda ya kasance hatta nan garin Jos, bayan an kammala kuma sai ya kasance 'yan sanda da haɗe da 'yan iskan gari suka zo suka farma 'yan uwa, kuma har daga wannan lokacin ne ya kasance aka kama ku da ku da sauran 'yan uwa. Me ya faru? Za mu so mu je abin da ya faru wato daga nan wurin har zuwa lokacin da aka kama ku da kuma zuwa wuraren da aka kai ku. Insha Allah muna sauraron.
To, salamu alaikum.
To wa alaikum.
Da yake dai damar ranar haka an fito daga markaz akan cewa za a yi maza. To sai zaman to aka ce ba za a bi ta titi ba saboda yanayin irin da shirin da jami'an tsaro suka yi haka akan muzaharar.
Na'am.
Sai aka shigo ta cikin anguwar Rogo. To bayan an shigo ta cikin anguwar Rogo ne akan za a shiga masallacin Idi. To ana zuwa daidai sai suka saka gate, jami'an tsaro suka saka gate tsakaninmu da masallacin Idi, suka ce ba za mu shiga ba.
Na'am.
Wannan ma ya saka aka samu wasu suka ce a bari a shiga, wasu suka ce ba za a tsaron sun shiga cikin masallacin Idin ne sun kwakwanta. To sun so a ce mu shiga ne sai su yi fidin ɗin mu su yi duk abin da suka ga dama.
Na'am.
To sai zaman sai dai aka samu aka yi controlling ɗin 'yan uwa haka.
Na'am.
Da aka ce kawai a juya. To ana cikin ma haka ne sai aka ce mana ai gashi can an riga an je an zagaye gidan Malam Adamu. To ana dai cikin haka 'yan uwa suka jujjuya aka tafi gidan Malam Adamu. To ko da muka je ma gidan Malam Adamu ma sojoji sun riga sun zagaye gidan haka.
Na'am.
Aka dai samu wasu 'yan uwa dai suka kora su har suka fita titi, suka fita can titin unguwar Rogo. To bayan dai an gama wannan ne an dawo kamar sun tafi, kawai sai kuma suka dawo. Suka fara buɗe wa 'yan uwa wuta da tear gas da harbe-harbe.
Na'am.
Haka. To akan 'yan uwa sun tsaye akan cewa babu wanda zai shiga gidan malam, ba wanda zai taɓa gidan Malam Adamu. Sai suka tarwatsa 'yan uwa da tear gas haka har ya zama to cewa 'yan uwa an watse, amma dai ba su dai samu sun kai gidan Malam Adamu ba haka.
Na'am.
Bayan dai sun gama, bayan dai kai 'yan uwa ɗin haka wasu sun tsattsaya, to sai zaman to da yake sun jefo mana tear gas haka nan, to a nan suka su ma dama suka ɗan wawwatse. To bayan mun ɗan je ta wani ɗan lungu haka muna tsaitsaye, sai su da yake duk wani lungu da saƙo na cikin unguwar Rogon haka an sa sojoji sun rurrufe.
Na'am. Na'am.
Ba yadda za a yi duk wani ɗan uwa ma ya iya guduwa. To bayan mun ɗan zagaya ta baya ne ta cikin wani ɗan rafi a bayan gidan Malam Adamu muka samu muka fitar da yara. Can baya suka fita can larai ba sa suka ɗan fuffuta. To ana cikin hakan ne ma suka zo suka fara harbi harbi harbi. Duk da dai ba wanda ya samu, mun samu mun kwanta harin bai samu kowa daga cikin mu ba.
Na'am.
To sai suka fara jefo mana tear gas. To sun jefo tear gas ɗin ne hakan nan wani ɗan uwa ɗauki tear gas ɗin ya mayar musu. To sai suka shigo suka ce akan sai dai mu zo za su yi magana da mu. Sai yan uwa suka ce gaskiya ba zai yiwu ba a ce za su yi magana da mu. Don kawai so suke su kama mu su tafi da mu. To sai yan uwa hakan nan wasu aka ce kawai a tattafi. Sai suka ce to shi kenan tun da ba za mu zo su yi magana da mu ba, mu yi surrender akan mu ɗaɗɗaga hannu. Sai muka ce lallai ba za mu ɗaga hannu ba tun da dai ba a kama mu da makami ba, kuma ba a kama mu da wani mugun abu da zai zama to cewa har sai mun yi surrender ba.
To Malama Ummul Khairi, ko za ku ɗan ɗaga murya ku haka, ko za ku ɗan ɗaga murya ku haka, da yake muryar na yin ƙasa haka.
Ok, to. To bayan sun ce ne hakan nan yi surrender, kowa ya ce ba zai ɗaga hannu ba. To sai wasu mazan muka ce mu da yake mata mu uku ne a gurin. Sai muka ce mazan kawai su tafi su bar mu. Sai a cikin wani ɗan uwa ya ce gaskiya ba zai yi su tafi su bar mu a gurin ba, saboda in sun tafi ba su san irin abin da za su yi mana ba. To ana haka dai wasu yan uwa uku ne aka samu maza suka tsaya tare da mu, suka ce ba za su tafi ba saboda in sun tafi ba su san me zai faru ba. Domin dai suka fito da mu haka, bayan mun fito kuma ƙofar gidan Malam Adamu, su kuma jami'an tsaron suna shirin su afka wa gidan Malam Adamu sai san ba su haƙura ba. To sai zamanto cewa matasan cikin anguwa da yake suna da fahimta da Malam Adamu haka. Sai suka tsatsaya suka ce lallai babu wanda zai taɓa gidan nan, in dai an taɓa gidan nan to sai dai in babu rayuwarsu.
Na'am.
To haka nan dai muka zo muka wuce, bayan mun wuce sun kai mu bakin police station ɗin anguwar Roba suka zazzaunar da mu, suna jiran a kawo mota. Da ba a kawo motan ba suka tafi da mu suka tari napep, suka hau da mu napep muka tafi sector 2. To bayan sun kai mu sector 2 ne, a nan ne suka yi mana wulaƙancin da Allah ne kaɗai zai iya ɗaukar mana fansa gaskiya. Saboda sun sa mun cire hijabai, mun cire ɗan kwali, suka zazzaunar da mu haka nan. Suka watsa mana ruwa, suna watsa ruwa suna duka da goro, suna duka suna izgili haka. Har dai suka yi abin da suka yi, har a nan ma suka ce ma wata sista lallai sai ta cire kayanta a wurin. Ta ki cirewa aka mata dukan tsiya. Bayan dai sun gama wannan ne, sun gama mana izgile izgilansu, sun gama ɗaukar mu hotuna ba hijabi ba ɗan kwali. Bayan sun gama suka zo, aka DSS suka zo suka ɗauke mu. To daga nan ne aka kai mu state CID. To daga state CID ne bayan mun je mun kwana a nan state CID. Washe gari aka kai mu court. Muna zuwa court aka ce an kama mu da makamai kamar su bana da tutoci da adda da wuka da drum set, ganga. Duk da dai ganguna ma ran da ban fita da ganga ba, amma sun je sun ɗauko ganga a markas sun kawo sun zuba a gaban mu, wai sun kama mu da su. Kuma daman tun a ranar ma ɗin kafin mu tafi su kai mu sector 2 ɗin, sun riga sun je sun sa wa markas wuta, sun kokkona markas. Yaran unguwan suna ta iyawa suna cewa ganima ganima. To bayan sun kai mu sector 2, wai state CID, daga nan suka kai mu court suka ce an kama mu da makamai irin su ganguna da drum da adda wai da wuka. Duk da dai dama a sector 2 suka sa mana adda guda biyu, mu dai ba mu san muna da adda ba dan ba mu da ko allura a matsayin makami. To daga nan ne kotu aka ce za a ware tsakanin juvenile da adult, ma'ana wannan shekarun su ya kai 18 da wanda ya wuce.
Na'am.
To a nan ne aka raba mu da wa'inda mu ba mu kai shekara 18 ba, sai aka bar mu a hannun 'yan sanda A division wurin JWC, Juvenile Welfare Center. Su kuma manyan sai aka tafi da su prison. To wannan dai shine a taƙaice abin da ya faru. Yan uwa ana ta ƙoƙari har aka samu aka yi belin mu muka fito ranar Juma'a nan da ta gabata.
Ok. To nan wurin da suka tsare kuɗin kun yi kamar kwana nawa kenan bayan da suka ware sauran 'yan uwa ɗin suka tafi da su can prison, kamar kwana nawa kuka yi a nan?
Eh, kwanan mu 22 a nan hannun 'yan sanda. Mun yi kwana ɗaya a state CID.
Na'am.
Da aka kai mu court aka dawo da mu A division. To kwanan mu 22 dai a hannunsu.
Na'am. To sunan cikin 'yan sanda ɗin, ko da a ce a cikin manya ɗin dai wato da sanin su da koko in ce suna da masaniya da abin da su sauran 'yan sandan suka fara yi muku na duka da gorori da watsa ruwan sanyi da cire hijabi da dai duk wa'annan cin mutuncin, su manyan 'yan sandan duk suna da masaniya akan haka?
Lallai da yake sojoji ne suka yi mana wannan abin.
Ok.
Dan gaskiya da aka kai ma hannun 'yan sandan ma, don sun yi tunanin ba daga kotu ba ne. Don mu ana kai mu wurin zuka su dai ba musulmai ba, amma gaskiya sun nuna tausayawa, don kamar za su yi kuka suna cewa don me yasa za a kawo mu, an rabo mu da makarantun mu, an rabo mu da iyayen mu, an kawo mu nan, an kawai a je a tarar mana mota mu tafi gida. Sai aka ce musu ai daga kotu ne shi yasa, amma in ba din daga kotu muke ba da tuni ma an sallame mu mun tafi gida.
Ok.
To kuma mun faɗa musu abubuwan da aka yi don su ɗauki statement a nan state CID. Sun ɗauki statement don a nan state CID ɗin ma sun yi ƙoƙarin su ce mana wai mu ɗan Boko Haram ne.
Na'am.
Muka ce musu lallai mu ba 'yan Boko Abin da za su iya, Allah kuma ya kuɓutar da mu.
To Malama Ummul Khairi, bayan wayannan abubuwan irin na cin mutunci da wanda kika faɗa wanda suka yi muku, da akwai wani nau'in cutarwa kuma wanda suka yi muku haka bayan wayannan ɗin?
Eh to, wani abin da suka iya yin kenan gaskiya, dan akwai izgilanci sosai. Dan a nan ma ɗin sun ce wata sista dole dole sai ta tuɓe kayanta. Ta ce lallai ba za ta tuɓe ba. Suka yi mata dukan tsiya da gorori haka suka taru. Dan a nan ɗin ma sun faffasa wa mutane jiki, sun kakkarya wasu. Akwai wani ɗan uwa ma da aka kawo shi hakan nan, kafan shi a karye baya iya tafiya, suka ce sai ya tashi ya tafiya. Yana cikin tafiyar ma suka sa gora suna dukan karyayyar kafar tashi. Gaskiya sun cutar da yan uwa sosai don yanayin irin iskilanci da duka da suka yi wa yan uwa.
To To Malama Ummul Khairi, mun gode ƙwarai da gaske.
Abin ya yi yawa.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi, kuma muna roƙon Allah ta'ala ya bi mana wato wannan zalunci da aka yi mana, wato aka yi mana da ku baki ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya bi mana wannan haki, ya bi mana kadin wannan al'amari ɗin. Su kuma sauran yan uwa da suke hannun azzalumai ko suke gidan yari, su ma muna roƙon Allah ta'ala ya fito mana da su, kuma musamman shi jagora da mai ɗakin sa da dukkanin sauran yan uwa, muna roƙon Allah ta'ala ya bayyana mana da su, ya kwato mana su daga hannun azzalumai. Mun gode ƙwarai da gaske. To yan uwa masu kallon mu, da fatan ana bibiye da mu kuma ana jin daɗin wannan shiri namu. Insha Allahu, da yake yanayi, saboda yanayi din haka, insha Allah ga wani sako nan za mu abun nan ɗin shi, daga nan kuma insha Allah muna fatan za mu buɗe layi wanda yan uwa masu kallon mu za su iya bugowa dan su ma su ba mu irin nasu gudunmuwa ko su tofa albarkacin bakin su a cikin irin wannan shiri namu. Insha Allah muna fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu.